Inda aka hi shigowa Katsina da na ɓangaren tsaro, daga yamma, daga runabout ɗin wannan, daga runabout ɗin Alƙalam zuwa runabout ɗin Jibiya zuwa runabout ɗin Shinkafi, ya ba da dama a proposal a sa security lightning, solar security lightning kuma mai kyamara wadda za ta riƙa kallon movement na mutane, wanda za a yi stationing wannan abu, za a yi handing over to security personnel. Duk wani wanda zai shigo daga yamma da Katsina da wasu ɓangarori na jihar nan, akwai kyamarori a jikin wannan security lightning wanda za a riƙa monitoring ma mai girma gwamna.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan Jibiya na.
Zuwan mai girma gwamna wannan ɓangare namu kusan a mace yake gaskiya, ba za mu ce yana motsi ba, ya dai suma gaskiyan magana. So amma zuwan shi ya ba da ayyuka waɗanda a yanzu ɗin nan mai girma gwamna ya auna ya ga cewar bisa jagoranci na wannan guri an ba da shawarwarin da suka kamata ƙarƙashin jagorancin shi mai ba da shawara na musamman Dr. Hafiz Ibrahim Kankiya. Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske gurin ba mai girma gwamna shawarwari ta yadda za a yi a bunƙasa wannan ɓangare namu. An duba cewar da zuwan da muka yi sadda gwamnatin mu ta zo a wannan ɓangare, ɓangaren wuta kawai mai haska tituna, security lightning a turance, wannan ɓangare kaɗai mun zo mun same shi yana samun wuta ne daga NEPA in an kawo, ko kuma a sa majanaretoci mai a tada, wanda kuɗin wutan nan gwamnatin jiha ke biya, kuɗin man can gwamnatin jiha ke biya. Sai muka auna muka ga cewar kuɗin nan da ake ɓatawa a wancan ɓangare sun isa a zo a yi wani aiki wanda za a ci gajiyar shi shekara da shekaru kuma zai ci gaba da existing. Bisa ga wannan abu, mai girma gwamna ya ba da dama aka zo ya ba da ayyuka, ya ba da approval na kusan kilomita 70 a jimlace. Ya ba da akwai kilomita 52 da ya ba da a cikin garin Katsina. Bayan ya ba da wannan kilomita 52, satin da ya wuce aka yi council, ya ƙara ba da kilomita 11 wanda a cikin garin Katsina yake dukan shi, wanda za a yi amfani da solar street lightning maimakon wancan wanda ake amfani da shi na baya. Sannan akwai proposal da yasa aka yi wanda yanzu haka na tabbata yana kan teburin mai girma gwamna, kuma aikinmu bai taba zuwa kan teburin shi ya tsaya ba ya kwana. Yana kan teburin shi na proposal ta inda aka hi shigowa Katsina da na ɓangaren tsaro, daga yamma, daga runabout ɗin wannan, daga runabout ɗin Alƙalam zuwa runabout ɗin Jibiya zuwa runabout ɗin Shinkafi, ya ba da dama a proposal a sa security lightning, solar security lightning kuma mai kyamara wadda za ta riƙa kallon movement na mutane, wanda za a yi stationing wannan abu, za a yi handing over to security personnel. Duk wani wanda zai shigo daga yamma da Katsina da wasu ɓangarori na jihar nan, akwai kyamarori a jikin wannan security lightning wanda za a riƙa monitoring ma mai girma gwamna. Sannan a ƙananan hukumomin mu duka da gare mu, ya ba da dama mu ba da proposal na kilomita uku uku aƙalla, mafi ƙaranci kenan, a ƙananan hukumomi ba kaman ma waɗanda ke da fama da insecurity, wanda su ma za a sa wannan solar mai amfani da security lightning mai amfani da solar, wadda kuma tana da wannan kyamara wadda za a riƙa monitoring. Sannan idan ka duba yanzu ɓangaren nan na project ɗinmu na Lambari ne, project ne wanda ya daɗe kuma yana nan bai aiki, amma mai girma zuwan mai girma gwamna aka yi shawarwari, aka nemo kamfani, aka samu datas na yadda za a yi improving ɗin shi. Yanzu haka mai girma gwamna cikin hukuncin Allah ya rubuta takarda cewar wannan project yana so a maido shi hannun gwamnatin jiha domin ya ɗauki dukiyar jihar Katsina ya sa a ciki, al'ummar jihar Katsina su amfana da wannan project wanda ya kai shekara 17 akalla an daina ma magana shi. Sannan idan ka ɗauka, ya ba mu assignment, akwai wuta yanzu haka ya ba da approval ana aikin, yanzu haka ya ci gaba aikin samar da wuta a General Hospital da gidan gwamnati, wanda shi ma mai ake amfani da shi da bill da ake biya. Wancan bill da ake biya ko bashi da muka tadda ya kusa kai biliyan 2, ya kusa kai biliyan 2. Mai girma gwamna ya kafa kwamiti, aka dinga rage, aka gano da sauransu, aka rage, wanda yanzu haka mai girma gwamna ya ba da approval a biya wannan bashi, a biya KEDCO. Sannan duk watan duniya mai girma gwamna yana biyan kusan miliyan 300 a ɓangaren wannan bilabilai da yake biya ma irin su General Hospital, gidan gwamnati, kotu, High Court da Ajiwa Water Works da ake pumping ruwa. Ita kanta Ajiwa yanzu mai girma gwamna ya ba da dama akwai gurare guda 10 waɗanda aka yi selecting, yanzu su ma za a mai da su solar.
Zai kasance daga Ajiwa in za a yi pumping ruwa ba mu buƙatar diesel, ba mu buƙatar, za su zama wannan magana ce ta an ma wuce gurin. In Allah yadda ya ba mu dama mu je a gano yadda za a yi su ma a ba su wuta.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Alhamdulillah, ita wannan jami'a ni kayi sara kan gaba, saboda daga jami'an nake shekara ta 13 ina kula da wannan ɓangare na wuta na jami'a. Mai girma gwamna wannan korafi yana fara zuwa kan teburin shi, ya tada mu, ya tura mu, muka je muka yi assessment, muka gano mashi abu guda biyu. Na farko, yadda za a yi a gyara yanzu nan ba da daɗewa ba, ya ba da lokaci. Yau ɗin nan ina mai tabbatar maka da cewa an anshi submission na kamfuna da suka je suka yi assessment, kuma tare da ni ɗin nan aka je jami'an nan aka zagaya aka yi assessment, wanda za mu tura mai girma gwamna. Na tabbatar da cewa kuma in ya je zai ba da approval a yi wannan aikin. Kashi na biyu kuma, dama tana ita jami'ar Umaru Musa da orthopedic da polytechnic da sauran manyan gurare kusan guda 15 ya ba da dama mu yi masu sola, su ma ya kasance mun generating wuta, mun ba su wuta, wanda shi ma wannan assessment tare da ni aka je aka yi shi, kuma yana nan muna ta compiling, za mu yi ƙoƙari mu tura mashi, kuma cikin hukuncin Allah na tabbatar da cewa in aka tura mashi zai yi. Saboda haka magana korafi na Umaru Musa, ina son mutane su yi haƙuri. Abu ne wanda shi mai girma gwamna in ka gaya mashi ciwo yanzu, to yadda ka san dan soja soja ma yake, idan aiki ya zo mu nan abin da muke ɗauka soja soja yake mana. In ya ba da oda yau a je a yau kuma a kawo mashi yau. Saboda haka a tun ranar da wannan abu ya zo mun ba da report, kuma insha Allahu muna mai tabbatar maka da cewa nan ba da daɗewa ba wannan matsalar za ta zama tarihi. Saboda haka ire-iren su ma ba su kaɗai ba, duka akwai makarantu yanzu haka na secondary school da ya samu zaɓo waɗanda za a yi masu sololin nan. Akwai primary health care da zai yi 361 da zai yi across the 30, across the wards da zai yi duka, ina mai tabbatar maka da cewa su ma za a yi masu wannan sololi. Sannan duk dam dam ɗinmu da gare mu ya ba mu dama mu je mu yi survey mu ga in za su iya ɗaukar, idan suna da capacity da za su iya ɗaukar hydro system, ba sola kaɗai muka dogara da ita ba, shi ma ya ba da dama mu je mu zo mashi da abin da kuma ina mai tabbatar maka da cewa yanzu haka akwai transformomi da ya sa REB su saya, duk da ɓangaren su ne, na san shi ma wanda ke kula da gurin jajirtacce ne, shi injiniya Abubakar Matazu. Na tabbatar da cewa duk abin da ya je wanda ya shafi wancan ɓangaren bakin ƙoƙari ake. Yanzu haka transformomin nan guda 100 ne ya ce a saya a sa a guraren da babu transformer, kuma akwai sunayen, sai da aka ɗauko mashi hada sunayen guraren da za a sa wannan transformomi, kuma ya ba da approval. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba mun san za a saye su, su ma za a je a sa su.
Wannan tarin ayyuka da mai
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yo ai ita wannan ba ma kwalliya bace ta biya kuɗin sabulu. Ai hada man shafawa da duk abin da ake da buƙata ma ta biya. Saboda idan ka kalli mai girma gwamna, wannan ayyukan da ake magana yanzu ban faɗi maka kaso 1 bisa 10 na tsari da mai girma gwamna ya zo da shi a wannan ɓangaren ba. Kawai na gaya maka ne kaɗan daga cikin abin da aka yi yanzu a ƙasa da shekara 2, shekara 1 da ɗan wani abu. Da kafa ita kanta wannan ma'aikatar da mu ba mu mukamai muka zo aka ci gaba da wannan abun, ƙasa da shekara 2 aka yi wannan abun. Yanzu haka ina mai tabbatar maka da cewa ka je ka tambaya, ai ɗan jarida ne kai kana zagayawa duka jihohin da ke arewa, ka je ka tambaya ka ji akwai jihar da ta yi irin wannan ƙoƙarin wanda mai girma gwamna ya a ɓangaren wuta. Mu ake zuwa a tambaya me muke ciki, me muka yi, kuma me za mu yi daga sauran jihohinmu. Ban san in kama suna da na ce ma jiha kaza da jiha kaza da jiha kaza sun zo sun same mu. To ina mai tabbatar maka da cewa wannan kwalliyar ta biya kuɗin sabulu, kuma wannan aiki da yake yi ina mai tabbatar maka da cewa yanzu haka ita wannan ma'aikatai akwai yiwuwar zai maida ta ministry, domin an ba da dama dama a yi. To kuma shi a yanzu bisa ga ƙoƙari da ake da shi Dr. Hafiz da kuma shi injiniya Matazo da tim ɗinmu gaba ɗaya wanda muke da shi, ina mai tabbatar maka da cewa tim ne wanda mai girma gwamna yake alfahari da shi, kuma mu ma muna alfahari da mai girma gwamna bisa ƙoƙarin da yake yi mana na in muka je da shawara yakan tsaya ya duba maslaha al'umma kuma ya aiwatar da wannan abu.
Kenan dai gwamna yana da daɗin aiki.
Yana da daɗin aiki, mu ba mu taɓa samun ba mu jin ma wai cewar yana ƙara mana ƙarfi ne, yana ƙara mana karsashi a matsayinmu na matasa ta yadda za mu zo mu yi aikin. Yana ƙara kaman yana mana allura ne yadda yake aiki shi ma, to haka ma'aikatan shi suke. Ina mai tabbatar maka da cewa a arewa maso yamma babu inda aka yi abin da muka yi. Abubuwan da nake gaya maka yanzu lokaci ba zai ba da dama in lissafo maka su ba, amma wani lokacin zan gaya maka in ka ƙara dawowa za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya.
Allahu, kamar yadda ka yi wajen technical advisor na mai girma gwamna, insha Allah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da mai girma gwamna da Allah ya bamu wannan jajirtaccen gwamna a wannan jihar Katsina. Sai mu ƙara gode ma Allah. Maganar wutar lantarki kullum ci gaba ake samu kullum yaumin. Bayan bayanin da ya maka, wurare daban-daban suna rubuto complaint, suna rubuto cewa can wutar ta lalace a gyara musu, can suna neman transformer, can kaza. Kullum kullum yaumin, kullum muna sani mu gani muna tura mashi, kuma da an kai mashi wallahi yana ba da approving a yi. Yanzu haka zuwa mu wannan cikin wani ma zuwa da zo daga baya a koran da muka gyara haka ta wannan duka cikin wata 2 uku nan wallahi ko. Saboda haka muna ƙara godiya, wallahi yayi ayyuka da yawa. Baya ga wannan, ana so a maida wutar lantarki sola hankali hankali. An ɗauki asibitoci za a yi, an wala da sample ɗin asibitin nan Katsina da gidan gwamnati. A hankali za a je dukkan general hospital da ke Katsina State, na Malumfashi, na Huntuwa, Dutsen Ma, dukkan inda ke general hospital da yawa da ma duk a yi wannan a hankali hankali.
Kana ganin mayar da hasken wutar lantarki amfani da sola zai biya buƙata?
Eh, kwarar gaske mana, zai biya buƙata kwarar gaske, tunda haka zai rage mana expense na kashe kuɗi ko na kamar da muka bayani ana biyan kuɗin wuta na dukkan asibitocinmu, makarantunmu na jami'o'i su Isa Kaita, duka polytechnic ne, secondary, har secondary har daidai. Wannan mai girma gwamna ke biyan kuɗin wutan nan duk wata, akalla miliyan 300 duk watawa. To haka da aka mai da wuraren sola, haka za mu samu sauƙi biyan wannan biyan kuɗaɗen insha Allah. Zai zama kuma permanent Allah, tunda wannan rana ce Allah ya ba mu ita. Inda aka samu aka yi investing shikenan, ba sauran biyan kuɗi Allah da.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A kamar yadda sauran abokanai na kuma yan uwa suka bayani ka akan aikin da mai girma gwamna yake yi a jihar nan, Malam Dikko Umar radiyallahu ta'ala anhu. To mu da ma mu mun san abin ba zai ba mu mamaki ba don wani abu ba. Ai mu mun riga mun san ba abin da mai girma gwamna yake kallo sai al'ummar jihar Katsina. Dan haka za ka ga cewa mu yanzu mun bacce mashi gwamnan jihar Katsina sai dai a garkuwar talakawan Najeriya, saboda shi ya wuce ma ya tsaya ya arewa jihar Katsina. A'a, duk abin da ya shahi North West za ga mai girma gwamna shi ake sa gaba, saboda ƙwarewar shi da gogewar shi da kuma yin shiri na taimakon al'umma da gaske. Don haka shi yasa sadaukar da rayuwar shi da lokacin shi domin bauta ma al'ummar jihar Katsina. Don haka muka mu ga al'ummar jihar Katsina shine wannan dama da Allah ya ba su na ba su gwamna jajirtacce, mutum mai tausayin al'umma, mutum jagoran talakawa, to su ci gaba tashi da addu'a, saboda ita addu'a ta kuma mummuni ce. Kullum addu'ar da muke roƙon al'ummar jihar Katsina shine Allah ya ba mu domin zaman lafiya a jihar Katsina. Ubangiji Allah ya ƙara ba mai girma gwamna abokanan aiki mashawarta na gari wanda suke sani tsakanin da Allah, wanda suke da common interest tare da shi na cewa suna so ne a gina jihar Katsina, ba dan wani abu a'a. Malam Dikko Umar da in dai zaka zo mishi da idea za ta sa jihar Katsina ta ci gaba, ko a taimaki talakawa, ko a fidda ga jama'a daga cikin kangi da suka ciki na rashin gina rayuwa, na tattalin arziki da matsi na rayuwa, za ga cewa mai girma gwamna haba haba da ita. Shi yasa muka ce insha Allah lokacin da mai girma gwamna zai gama mulki a jihar Katsina, sai ka ga jihar Katsina ta koma kamar karamar da bai. Yanzu idan ka tona da da aka fara sa na security light, street light ɗin a cikin gari, za ga cewa garin ya haska, abin ban sha'awa, abin a gode. To don haka mu kullum al'ummar jihar Katsina muke kiran gare shi ne su ci gaba da addu'a. Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya da mu arziki, kuma Ubangiji Allah ya taimaki mai girma gwamna yanda ke ƙoƙarin ya taimaki al'ummar jihar Katsina. Allah ka kyautata mu zuri'a shi, ko bayan baya raye Allah ka sa albarka a zuri'a shi, Allah ka taimake shi, Allah ka taimaki jagorancin shi. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.